Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun ku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Kowa Ya Kara Gwaninsa, wanda ke zuwa mai kallon mu ko kuma da sauraron mu a tashar Tawada HTV. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma ni zan gabatar da wannan shirin. A wannan karan ma, mai sauraro, mun ƙara kawo muku Alhaji Jamilu Haruna, wanda aka sanin shi da Roja. Za mu iya cewa dai ɗan gida ne dai a wannan shirin namu. Alhaji Jamilu, muna maka barka da shigowa wannan shirin.
Assalamu alaikum, Malam Ali.
To Alhaji Jamilu, mun ga yadda aka ta dambarwa a baya, yadda a jihar Zamfara a gwamna Matawalle, duk da irin ƙoƙarin da kuka dinga yi kan ganin cewa Zamfarawa ba su ba da kunya ba, za a iya cewa Zamfarawa fa sun muku tutsu, inda suka kauda gwamna Bello Matawallen Maradun, suka kawo Dauda Lawal Dare a matsayin sabon gwamnan jihar Zamfara. A can majalisar dattawa ma, nan ma kun taɓa ƙasa, inda Abdulaziz Yari ya sha kayi a hannun Sanata Akpabio. A to yanzu wani babi ake? Za a iya cewa kun yadda karin gabaki ɗaya, kun rungume hannu ne, kun sa wa sarautar Allah ido, ko kuma akwai fafutukar da za a ci gaba da yi?
To alhamdulillah, farko dai idan Allah ya raya mutum, ƙudiri ne ake so ka yi mai kyau, amma komai zai iya faruwa idan dai kana rayuwa a ɗan adam. Mu mun yadda da akwai abubuwa uku wanda su bawa yake rayuwa da su har ya bar duniya. Farko, ƙudiri mai kyau ko mara kyau, ƙudurin alkhairi ko ƙudurin sharri. Wannan duk abin da ya sa lokacin da ka ga mun sa mutanen nan gaba, mutanen ne ba ma so su yi ladama. A yau dai Abdulaziz Yari Talatan Mafara ba shi bane Senate President. Na yi imani a je a auna a sikeli abin da Abdulaziz Yari yake yi a yankin shi ko a arewacin Najeriya ko a mutane. Na yi imani a je a gama a duba a gani, Senate President ɗin na tabbatar ba za ya iya ba. Shi kuma Bello Matawallen Maradun, ai Allah ya saka mai, kuma dama ka san na gaya maka, ai duk wanda ya riƙe Allah tuwon shi baya yin ruwa. Bello Matawallen Maradun yanzu minista ne, ministan kuma irin na tsaro, wanda muna roƙon Allah ya taya Bello Matawallen Maradun tsaron a tsare Najeriya, saboda gaba ɗaya tsaron a hannun Allah yake. Su Bello wakilai ne, wakilai ne wa'anda Allah ya turo su kawo gudunmawa a wannan harkar. Dukan mu ai yanzu mu ba mu da haushin kowa. Mutanen Zamfara ai an ci mulkin ko Bello ya faɗi, kuma suna nan da rai da lafiya. In bakin mai ya kama su, suna nan suna gani. Shi kuma Abdulaziz Yari Talatan Mafara, da yadda Allah ba Senate President ba, ba president ma zai yi. Ai ita kunama shirye kayanta yake, kullum kunama kayanta a shirye yake.
Kamar yaya?
Eh to ai dama shi Abdulaziz Yari kaga bare da masa bana gwanki, yanzu ya shekare, ai kutunkun ɓauna ne. Da muke mai roƙon magana Senate President, ai Senate President din ne a gaban, yanzu president ne a gaban. In Allah ya so ya yadda, wannan magana da nake yi, da yadda Allah Abdulaziz shugaban ƙasa za ya zama. Saboda ai kar ka yadda a baka labarin yaƙi ka jira yaƙin ya ci ka. Duk rabi mutane rashin godiya yake sa su wahala. Rashin godiya Allah ba shi yake sa su cikin masifa ba.
Alhaji Jamilu, kai zamana cewa fa kuna bugawa Abdulaziz Yari gangan ma'azu ne kuma turin je ka mutu.
Turin je ka mutu kamar ya? Ai duk wanda ka ji an yi, ko ba a tura ka ba, ai sai ka mutu. Ai gwadawa gwadawa ai halacci. Kuma yanzu masu so su nemi shugaban ƙasar nan a arewacin Najeriya ko a Najeriya, me suka fi Abdulaziz Yari, ko kuma me suka kai shi? Me suka kai Abdulaziz Yari ko me suka fi shi?
A ganin cewa
In ka jira abin da ya sa kaga kullum muna awo da Abdulaziz Yari, Abdulaziz Yari, Abdulaziz Yari, wallahi duk wanda ya san Allah, ina ƙara jaddada maka, wallahi sai yayi aikin Allah. Duk wanda ya san Allah zai yi aikin Allah. Abdulaziz ya san Allah kuma yana aikin Allah. Shi yasa muke sa ran duk damar da Allah ya ba Abdulaziz zai yi ma Allah aiki. Duka wanda a kowa wanda yake neman shugaban ƙasa a Najeriya, a zo a gwada shi da Abdulaziz, a zo a auna shi a sikeli. In dai ka fi Abdulaziz Yari kuɗi, na san baka kai shi capacity ba. In ka kai shi capacity, baka kai shi tsoron Allah ba. To mu kuma abin da muke so har yau ƙasan nan.
Jawo ma kanmu masifa kawai muke. Mutane ne muke ta rakitowa, wasu duk ba su san Allah ba, sannan sai mu zo mu ce wai su za mu sa su gaba su taimake mu. Wanda bai san taimako ba, ya za a yi taimako? Ai Juma'ar da za ta yi kyau, Bahaushe ya ce tun daga Laraba ake gane ta. Allah ya ji kan Malam Alhaji Umaru Musa Yar'Adua. Ai capacity ya sa ya yi shugaban ƙasa. Lokacin da aka kawo Umaru Musa, rabi da kwata zagi suke. Da suka mutu, ba rabi, haɗuwa aka yi a zaman makokin ana ta kuka, saboda ai ogan ɓoye ne. Allah yake ɓoye mutum a lokacin da ya ga dama ya bayyana shi. Duk wanda kai rayuwa da shi, kowaye, duk jahilcin ka, sai ka gane in yana so, in bai so, in yana ƙaunar ka, in bai ƙaunar. Akwai wanda idan kana cikin jin daɗi yana cikin masifa, shi ko ya fi ka jin daɗi haushin ka yake ji, ko ya fi ka jin daɗi naka jin daɗin tada mai hankali yake saboda hasada. Amma abin da yake faruwa, in dai Allah zai sa mutum ya fi ka ya taimake ka, ai wannan shine shugaban da ya kamata a duba.
To a ƙarshe, me saƙonka ga
Mu saƙonmu dai, al'umma su riƙa dubawa. In aka ɗauko tallan mutum aka ba ku, kafin tallan ku kalli me yayi, ya ya zauna da al'ummarsa, wani makaryaci ne, shugaba ne wanda zai zo yana rayuwa da mutane yana musu ƙarya, ko shugaba ne da yake taimakon su, shugaba ne da za ku yi alkawari da shi ya saba, shugaba ne da za a yi ba shi amana ya ci, shugaba ne. Duk irin wannan shine ma'auni. Ba wai wani ba ne zai zo ya gaya maka wai wane wane, a'a, kai da kanka kai ne alƙalin kanka. Saboda duniya yanzu ba duk wannan fafutukar da kaga ana yi, matasa suna ta ƙoƙari, wallahi mafita suke nema. To wannan mafitar kuma hannun Allah take. Tunda hannun Allah take, a auna da hankali da hikima da tunani da ilimin da Allah ya mana. Kawai mutum ne bai taɓa yi ma wani alheri ba, bai taɓa yin wani abin kirki, wanda kuma ya taɓa yin shugabancin nan ya cuci mutane, ya zalunce su, wai sai a zo a ce muku wai shine daidai da ku zaɓa. A'a, ga wanda yake riƙe da al'ummarsa, yake musu hidima, yake musu wahala, wai sai wani ya kawo dan ya fika shekaru ya to in mutum ya fika shekaru, ya fika sanin abin da za ka yi ne. An yadda babba babba ne, manyan nan su suka kai ƙasar nan halin da take ciki. Wannan rigingimin duk da aka yi da manyan nan aka yi tallar wahalar nan suka afka mu ciki. Yanzu kuma sai mu ce dole za mu bi su. Akwai ɓangaren malamai, akwai ɓangaren sarakuna, akwai ɓangaren elders, sannan mu matasa dama mu muka fi yawa, mu muka fi ƙarfi, kuma mu muka fi kowa zama cikin masifa da wahala. Saboda haka wannan abubuwan da ake ai muna ta taro da shugabannin matasa a Najeriya ta kowane hannu, ta kowane lungu, wa'anda muka sani, suka san mu, suka san aikin nan, kuma siyasar sana'ar su ce, kuma suna da sana'o'i. Muna nan muna tattaunawa. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala, sai an samu abin da yadda Allah, da yadda Allah wannan tsananin ba zai ɗore ba, sai sauƙi ya zo cikin yadda Allah. Kuma sauƙin nan da hannunmu za mu kawo shi. Canji za a yi yanzu, ba caji ba, da yadda Allah.